Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam yana yi mana bayani wanda muka dakata muka tafi hutun rabin lokaci. To kafin mu yi ɗauri, masu tsara shirye-shirye sun so mu ɗan yi wani faɗakarwa da tunatarwa akan shirye-shiryen da ake gabatarwa duk sati. A sati muna da kwanaki guda 7, wanda a kwanaki guda 5 ana gabatar da shirye-shirye na farfajiya, wanda a ranaki guda 2 kuma ake gabatar da shiri na zauren fiƙihu, kamar rana ita yau kenan, ranar Juma'a da Asabar, wanda sauran ranakun kuma ake gabatar da shirye-shirye akan farfajiya, wanda ake kawo ababe da dama daban-daban. Wanda wannan shiri da muke gabatarwa a ranar Juma'a da ranar Asabar shirye-shirye ne da ake kawo muku waɗanda suke da alaƙa da addinin Musulunci. Allah ya samu gani. To malam, mun ɗan yi faɗakarwa kaɗan, mun ɗan dakatar da kai.
Ba laifi.
To malam, za mu kana kan bayani akan irin matsaloli da ake samu a jiha da
Musamman ina magana akan abin da ya shafi garin Jangeru. Shekaran jiya irin abubuwan da suka faru wato cikin wata jiha daga cikin jihohinmu na gida, wato tsohuwar jihar Sokoto, kamar a ce Zamfara. Kaga gaskiya ne ina ganin ƙarancin wato gwamnatin tarayya, ƙarancin wato ko dai ta zanta sani kila ta himmatu da wani ɓangare wani aiki, amma wannan dai ya kamata in dai rayuka na salwanta, rayuka na masu addini, ka jibe da yan gudun hijira suke a sabon kasawa, kukan yara suna kuka. Ka dubi wani yaro na can radda yake duniya bai ma taɓa sanin wata wahala ba. Ka dubi wani yaro na cikin daji na aka haife shi, bai san karatu ba, bai san daɗin karatu ba, nan uban shi ke rayuwa da shi su dan samu wurin fakewa su ci abinci. An zo yau an samu kamar mutum 40 an share, an ba wa'annan yaran can cikin dajin, kuma ba mai kula da su, kuma ba ka jin wani shu'uri da ake yi ko na gwamnatin jiha ko ta ƙasa, wanda gaskiya ni ina ganin yana da kyau a ce gaskiya wato shugaba ya rinka jin in an taɓa wato talakan shi kamar an taɓa shi. Ga dukkanin alamu dai ni ina ganin akwai ƙarancin isar da saƙo zuwa ga gwamnatin ƙasa, amma gwamnatin jiha gaskiya ga dukkanin alamu duk gwamnan da ke cikin jiha ana irin kashe-kashen da ake yi, to ya kamata hankalin shi ya tashi. Ina buga misali kuma akwai wasu gwamnoni da fitina garuruwan su dama ai garuruwa ne masu fitina kamar jihar Kaduna, amma za ka ga da wata matsala ta faru sai ka ga kuma gwamnatin ta yi yunkuri kuma ta je ta murƙushe al'amarin, kuma da izinin Allah sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. To amma wurare irin wanda ya faru gaskiya ke faruwa cikin yankin Zamfara, ni ina ganin akwai kasawa ta jagorori nasu wanda yake Allah ya taimaka, Allah ya sa.
Malam, kamar wannan zamu iya ɗaukan shi a matsayin wani ƙalubale ne wanda yake zai ƙara harzuka mutane, ya ƙara yunƙura su su fito su yi wannan zaɓen, sabida
ƙalubale ne ga ɗan ƙasa wanda ke cikin ƙasa ana kashe shi amma bai san har yana cewa ba ya zaɓe bai.
Tunda kusan waɗannan su ne waɗanda suke zaune da su a wuri ɗaya.
Ka gani ko? Ƙalubale ne babba.
Kuma su ne waɗanda su ɗaga damuwansu.
Irin wannan shi ake ce ma rashin sanin ciwon kai, wato kaina na ciwo amma ban san kaina na ciwo ba. An kashe babana, an kashe wa, an kashe wa, na ce kai ni yanzu ba ma, kuma ba a bar satan mutanen ba har yanzu, ba a bawa matan mutane fyaɗe ba, kuma masu yin aikin nan kuma mafi yawa 'yan jihar ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan matsala tana da ɓacin rai ƙwarar gaske. Ɗan ƙasa. Sannan yanzu kuma wasu waɗanda suka yi hijira ɗin matasan su ake ɗiba kuma ana yawo da su, ana ba su adduna wasu jihohi, kuma menene su je su yi, a ba su ƙwaya da adda da wani iri, a ce su je su yi wani abu da bai dace ba na bingan zaɓe. Wannan kuskure ne. Ƙa'ida ne ɗan ƙasa ya yanki kati ta jefa ƙuri'a. Idan ka ji mutum ya ce ba ya shi ba ruwan shi da siyasa, ƙila maka yake zaune, amma da zaran ta faru gare shi, wallahi tallahi zaka ga ya tabbatar da lallai zaɓe wajibi ne gare shi. Mun yi 'yan shi'a da ke cewa haramun ne ma, shugabansu bayanin shi na nan bayyane ga waya, yake cewa ku daina, mu ba 'yan siyasa ba ne, ku ta batun 'yan ƙungiyar Ahlus Sunna, 'yan Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna da 'yan ɗariƙu dawa dawa, ina ruwanku da kaɗa cikin ƙuri'a, tunda abu ne na 'yan iska. Abin da ya faɗi kenan, na je karatu mutanen su ba su.